Littafin Matan Alhazai kashi na 12. Hajiya Momi sai ihu take ta samu abin da take da buƙata. Ita ma Shafa biya mata take tana ƙara yin abin da Hajiya Momi take yi saboda ta samu abin da take da buƙata. Dama burin Hajiya Momi kenan ta samu gamsuwarta a jikin 'yar mutane, sannan kuma ta samu, shi yasa take ƙara biye mata suke ta sambatu, su kansu ba su san me suke faɗa ba. Allah sarki, wanda ya gabata a nan muka dakata. Na gode sosai. Hajiya Momi ta ce, "Don Allah tsaya, tsaya Shafa, tsaya Shafa, dan yi fitsari. Shafa, ina jin fitsari." Shafa kuma ina, ai Shafa an kunna ta. Ita dai har ga Allah Shafa wannan harkan ɗin ba wai harkan ta ba ne. Bata ma san ya yake ba. Amma da yake Shafa ta girma ta bunsure, dan a shekara 23 abin da ya rage ba shi da yawa a shekarun da ya hana ta cika 23. Shi yasa Amira ta samu abin da take da buƙata, ta samu jin daɗi. Shi yasa ta ma ƙware a lokaci ɗaya take yi ma Hajiya Momi wani zunkuɗa, take lasan gindin Hajiya Momi inda take tsotsa, take tsotsar ni'iman Hajiya Momi. Hajiya Momi ta kwana biyu ta jima bata haɗu da yarinya wanda ta iya salon irin wannan tsotson ba. Shi yasa gaba ɗaya Hajiya Momi ta bi ta rikice, ta rasa abun yi in ban da sa ihu ba abun da take yi, tana ƙara ture Shafa daga jikinta. Ita kuma Shafa duba da ta ga Hajiya Momi na famar raba jikinta da nata, ai bata yadda ba, bata ma lamunta ba. Ta ci gaba da kawai ƙara biye mata kawai, tana ƙara shigewa jikin Hajiya Momi, tana ƙara tsotson ƙasanta inda ruwa yake zuba tamkar an buɗe ƙorama. Ta tsotsa sosai iya abun da take da buƙata ta tsotsa, sannan ta cire bakinta daga ƙasan nata inda yake ɓulɓular ruwa, ta koma da hannunta ƙasan ɗin ta zura. Hajiya Momi kan ta ce, "Wayyo Allah, wayyo, wayyo, wallahi zan mutu, zan mutu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi zan mutu Shafa, Shafa na shiga uku, don Allah ki min a hankali, wayyo Allah zan mutu, wayyo." Sai da Hajiya Momi ta shiɗe a wajen ɗin saboda tsabagen wani tsagwaron daɗi da yake ƙara ɓalɓalowa daga jikin Shafa. Ba ƙaramin juyi take a wajen ba, tsabar ta samu gamsuwar abin da take da buƙata. Tsabagen kuma ta ji abubuwa sun kai mata karo. Ai gefen Rabi'u kuwa, Rabi'u ne ya zo zai wuce ta wajen ɗakin Hajiya Momi, ya ji sai nishi ake, sai sambatu ake, ana ta faɗe-faɗe, a faɗi wannan, a faɗi wannan. Wani maganan ma shi kanshi bai da gindi bare ma'ana. Haka kake jin sautin muryan Hajiya Momi yana fita, alamun dai ana harƙalla ne. Ya ce, "Wow, wannan irin harƙalla da ake." Hajiya Momi ita kanta ta shiga wani ɗimuwa, tana ta sambatu. Ni iya muryar Hajiya Momi ma kawai nake ji, bana jin muryar abokiyar karawar nata. Bari dai in leƙa na ga ya ake ciki. Ai kafin Rabi'u ya kutsa kanshi ciki, ai ko yana shiga ya kalli Hajiya Momi kan ta faɗi rigije, ta suma saboda tsabagen daɗi da aka sa mata. Daɗi ya yi yawa, Hajiya Momi ta sume. Ai ko tana sumewa a kan idon Rabi'u. Rabi'u ya tsura mata ido yana ƙare mata kallo ya ce, "Wow, yanzu wannan yarinya tsabar iya salo ne ya saka har ta sumar da hajiyarmu? A gaskiya ne ba komai. Ni ma ai ba zan yi ƙasa a gwiwa ba, ya kamata in zo in sha rabona." Ai ko Shafa tana juyowa ta kalli Rabi'u sai faman cire kayansa yake. Kafin bakinta ya buɗe ya magana, ya gama cire kayan jikin shi gaba ɗaya ya zubar a wajen ɗin. Wutsiyarsa ko in ce sharbaɗaɗɗiyar buransa ta wani bayyana, ta miƙe gallin gal tana ta harbin iska. A take Shafa ta ji kawai wannan gayen ɗin ba ƙaramin burge ta yi ba. Ji ta yi gaba ɗaya ya tafi da wani imaninta da kuma wani sassa na jikinta. Ji ta yi kawai wannan wutsiyar ta sai ya mule kawai a cikin gindinta. Ji ta yi kawai ina ai in ba cika mata ƙasan ta yi da wannan wutsiyar tashi ba, to gaskiya fa ita iya cuta an cuce ta. Shi sa take wani lashe baki, take wani kiransa da hannu. Ai ba ta yi aune ba kuwa sai gani ta yi Rabi'u ya zo ya ɗaga ta caɓat ya dire ta akan gado. Dama a ƙasa akan kafet suke ta sha'anin su. Shi kuma Rabi'u mai gaba ɗaya zuwa kawai ya ɗora ta akan gado ya shimfiɗar da ita. A take kawai ya hau kanta ya yi mata rumfa. Sunkuyowa ya yi da bakinsa Yana neman haɗa bakinsa da nata. Ta yi sauri ta jawo irin kansa ta manna da bakinta, tana tsotsa, tana wani ƙara tura masa ƙirjinta. Ƙirjinta na touching na ƙirjinsa. Allah sarki, wannan kenan. Hajiya Zulai ta ce, "Laure, ni kan wai gidan nan kan ba maza ne?" A haba Hajiya, akwai maza mana. Me kika gani? Ta ce, "To ai na gane gaba ɗaya bana ganin giftawansu ne." Haba Hajiya, ko ɗazun fa mutane uku ba suka wuce a gabanki kuma kina ganin su. Kai, gaskiya ban gan su ba. Ba ki gansu ba Hajiya? Ai kuwa ina kamar Ibrahim ma ya wuce, sannan kuma Rabi'u ma kuma ya wuce. Sannan kuma bayan shi ma ai da kwai wasu. To yanzu ina Rabi'u yake? Eh to Rabi'un nan dai gaskiya ban gan shi ba. Eh, amma Ibrahim na ji kaman ƙaran buɗe ƙofan shi. Ina kaman Ibrahim yana ciki yanzu haka. Yanzu in na fahimce ki, kina nufin akwai Ibrahim a ɗaki yanzu haka? Mm, Hajiya, akwai Ibrahim yanzu haka a ɗaki. Ok, shikenan. Laure ta ce, "Hajiya, ina mai baki shawara a cikin girmamawa. Hajiya, wallahi ki je da kanki saboda wallahi Ibrahim ba ƙaramin maye ba ne. Zalamamme ne wallahi. Yanzu haka ina zuwa kiransa. Wallahi na gaya miki Hajiya, ƙarshe ba zai bar ni in fito ba. Wallahi Hajiya, gara ki je da kanki saboda in kin je da kanki ma kin ga ko da ta kwaɓe ma to dama shi kenan magana ya ƙare. Amma wallahi Hajiya, ni kaina na san cewa Ibrahim yana matuƙar sha'awata. Yanzu haka ma wallahi saboda kuna falon nan shi yasa na iya zama. In dai da ace ni kaɗai ne, wallahi da yanzu ba ku kalle ni ba. Da yanzu ba wannan labarin ake yi ba. Wallahi da yanzu haka yana kaina yana min sukuwa. Ni dai kawai shawara na shine Hajiya, ki je da kanki. Bana son zancen banza ba zancen wofi. Iskanci kawai. In kuma ba ki je ba ne ki ce min ba za ki je ba, sai in je da kaina. Shikenan Hajiya, Allah ya baki haƙuri, bari in je." Laure ta yunƙura ta miƙe. Wani ƙirjinta ne ya wani ƙara turowa gaba ya bayyana. Hajiya Zulai ita dama ba wai ta ta'allaka ba ne a kan iya mata kaɗai. A'a, tana yi da maza da mata. Sannan ita kan ma ta fi ma buƙatan maza a kan mata. Shi yasa duk wani cika da wani jan hankali irin na Laure bai ja hankalin Hajiya Zulai ba. Hajiya Zulai kam damuwanta kawai shine ta kalla Ibrahim. Ita kuma Laure bayan ta miƙe ta yunƙura ƙirjinta ya wani bayyana, sannan ga ɗuwaiwayenta nan tana tafiya yana kaɗuwa tamkar dama tana yin shi da gayya, amma ba haka ba ne. Sannan ga ta da diri, ga ta da sura, ga haske, ga tsayi, ga jiki ɗan daidai. Tana tafiya, iya tafiyanta kawai tafiya yana ɗaukan hankalin mai kallonta ne. Bare ma a ce ga ta nan dama ba ta saka hijabi ba. Tana tafiya ne kawai daga ita sai ita. Sannan kuma in ta sa hijabi ne kawai jikin nata yake ɗan ɓuya, amma ba har can ba. Dan in za ta yi mummunan sauri to dole za a kalla yanayin jikinta yana rawa. Duk namijin da ya kalle ta dole sai ƙara kallonta. Wani kan ma in dai jaraban shi ya yi yawa to sai fa ya haɗiye yawu saboda yadda Allah ya mata ƙira da kuma diri. Haka take tafiya tana zuwa ƙofar ɗakin Ibrahim ta masa knocking, ta masa knocking. Ƙin tasowa ya zo ya buɗe ƙofar ɗin ya ce, "Waye?" Ta ce Laure ce. Wani ajiyan zuciya Ibrahim ya sauke a hankali, tasowa ya a hankali ba ta ji zuwansa ba. Ya taso saɗaf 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 ya zo bayan ƙyauren ƙofansa ya zo ya tsaya. Can kuma sai ƙara komawa ciki can jikin gado ya ce, "Laure, me ya faru?" Ta ce, Wai in ji Hajiya ne wai ka zo." "Wata Hajiya?" "Hajiya dai." "Shikenan, zo ki riƙe min wannan sai mu tafi." "To shikenan, ba damuwa." Tura ƙofar ta yi ta shiga da niyan ta je ta riƙe masa abun da ya sa ta. Aiko tana turawa ta kalla wayan, babu kowa a kan gadon ɗin. Haka ta juyo bayanta akan niyan fita kenan. Kawai ta ji an kulle ƙofa kirif. Ajiyan zuciya ta sauke a hankali ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Don Allah Ibrahim ka bari. Wallahi sai da mama Hajiya Zulai bayanin cewa in har na shigo ɗakin nan wallahi wallahi ba za ka bar ni in fita ba. Dole sai ka yi abin da kake da buƙata da ni. Na gaya mata haka ta ce min ƙarya nake yi, kawai dai bana son zuwa ne. Don Allah Ibrahim, Kar abin da na yi harsashe ya zama gaskiya. Don Allah Ibrahim, ka bar ni in tafi. Ajiyan zuciya Ibrahim ya sauke ya ce, "Wow, ki tafi?" Ai kulle ƙofan yayi da kwaɗo da sakata kirif kirif ya kulle, ya zare key ɗin ya sa shi a saman wani abu. Ya ce, "Kin ga, dama tun ɗazu nake da jiran ki ki shigo. Kuma kin shigo kuma kin zauna a cikin wancan tsofin ɗin. Kuma bayan kin san cewa ina da buƙatan ki. Saboda haka mu wuce kawai." Ta ce, "Don Allah Ibrahim, don Allah Ibrahim ka bari. Wallahi in na zauna sai ta kalla kaman ko dama mun shirya abun ne. Kin ga, ni fa ba wani fahimtar ki zan yi ba. Saboda haka kawai na gaya miki buƙata, na gaya miki abin da nake so a kanki. Kawai so nake in sha raɓanki. Kin san na fara romantic ɗinki shekaran jiya wancan, amma kuma abun bai yiwu ba. Saboda haka kawai ki bani dama na ƙarisa abin da na fara yi. Don Allah Ibrahim ka bari. Wallahi ba zan bar ki ba. Kawai ki bari na yi abin da nake da buƙata. Shine kawai iya gaskiyar magana." Shikenan, babu yadda ta iya, amma dai bata amsa masa cewa ta fasa kai ba. Dama iya gajeren wando ne kawai a jikinsa. Ya zo dab da ita ya kamo ta ta baya ya riƙo ta. Haka take kiciniyan ƙwace jikinta, amma ina, idan baki ya zo ɗaya to fa ƙarfi bai zo ɗaya ba. Haka ya sa hannunsa ya riƙo ƙugunta yana matsewa da ya manna bayan ɗuwaiwayenta da kan wutsiyarsa da ta tashi take harbin iska. Ji ta yi gaba ɗaya jikinta ya wani ras. Ta ji gaba ɗaya jikinta ya mutu. Ta kasa taɓuka komai, ta rasa ma me za ta yi. Abun yi gaba ɗaya ya ƙaurace mata. "Wayyo Allah na, don Allah ka bari. Wallahi ni kaina ban san ya zan yi ba." Ya ce, "Ai ni na san ya zan yi. Ni na san me zan miki ai. Saboda haka kawai ki bani dama kawai na yi abin da ya kamata." Ajiyar zuciya ta ƙara sauƙewa a karo na farko ta ce, "Don Allah Ibrahim." Hannun shi ya ɗora a kan maranta yana shafawa. Hankali hankali yake shafa kan maranta da hannunsa yana gogawa. Ai can bata ankare ba kuwa sai ji ta yi ya ja mata zip ɗin fatarinta ya zuge shi. Haka fatarin nata ya zororo ya zame shi ya kai shi ƙasa. Ba abin da ya bayyana a jikinta illa wani tantsa-tantsan ɗuwaiwayenta wanda dama iyakacin fanti ne kawai a jikinta. Sannan ga ɗuwaiwayenta nan sun bayyana tiƙa-tiƙa sai rawa suke yi. Tana tsaye ma amma kuma suna rawa saboda tsabakin sun cika kuma sun samu yadda suke da buƙata. Wani lashe baki ya yi, riganta ya ja zip ɗin shi ma ya cire shi. Abin da kaɗai ya rage a jikin Laure iya shi ne daga fanti sai breast, wato rigar nono. Ga nonon ta nan tantsa-tantsa sun ɗauko riga suna masa dangwaliyo. Dama shi kuma ba ku manta ba iya gajeren wando ne kawai a jikinsa. Wani lashe bakinsa yake yi. Ai bai san lokacin da ya shure ta ba ya ɗauke ta sama. Babu inda ya dire ta sai kan gado. Yana zuwa gado ko ya kwantar da ita ya haye kanta. Ya sa ta a osinsa. A hankali ya sauko da hannunsa saitin tarmamanta ya zura shi. Yana zura shi da zaran tarmaman nata da nonon da kama nononta duka ɗaya ya zare ya yadda shi a gefe. Nononta irin mai ƙwaryan nan ne haka ya bayyana yana zare masa idanuwa. Lumshe idanuwansa ya yi a hankali ya ce, "Wayyo Allah na. Ah, wayyo Allah na Laure." A hankali ya kama fantinta ma ya zare shi, yana zare shi ko ya kalla gaba ɗaya fantin nata ma ya riga da ma ya jiƙe saboda tsabakin sha'awa da kuma irin yadda take jin daɗi hakan nan. Tana jin daɗi matuƙa amma kuma tana nuna masa cewa ba ta buƙata ya saki ƙyale ta. Amma da ya fahimci cewa ita ma har ta fara jiƙewa, ta fara jiƙewa cakwaf da ruwan ni'imarta. Ai ko sai ya ji daɗi ya ƙara ƙaimi akan abin da yake yi. Ita kuma gefen Hajiya Zuli kuwa gaba ɗaya abin duniya ya taru ya yi mata yawa. Ranta in ya yi matuƙar dubu, ranta in ya yi dubu to ya yi matuƙar tashi. Ta rasa abin yi har ta fara surutai ita kaɗanta tana cewa, "Ba hali kenan ka aiki yara nan da nan a je a zauna." Dama ta faɗa cewa zai mata wani abu da gangan ne, ba wai ya yi niyyar mata ba ne. Iskancin banza kawai, iskancin wofi, kaza kaza kaza. Haka take ta surutun ta, ta faɗi wannan ta faɗi wannan. Gaba ɗaya ita ma sha'awanta ya tashi. Ji take yi gaba ɗaya kamar ta sa ihu ne saboda yadda take jin abubuwa suna mata yawo a kanta hakan nan. Ta rasa abun yi. Wannan kenan. Gefen Rabi'u kuwa da Shafa ba ƙaramin romantic ɗinta yake yi ba sosai saboda ya ga yarinya akwai hazaƙa. Yarinyar da ta kai hajiyarsu ƙasa ta sumar da ita saboda tsabar daɗi, ai shi sa yana zuwa kawai Da ya ɗaga ta da ya mata rumfa, bai tsaya wani dogon romantic ɗinta ba. Iya nonon ta kawai ya kama shafawa yana tsotsa. Tana jin daɗi sosai matuƙa gaya. Ai a take kawai ƙofan gindinta ya buɗe, yana buɗewa ko ya zura mata wutsiyarsa, ko in ce buransa, ya cika mata wajen ɗin. Ai ko yana shiga. Bai gama shiga da yawa ba saboda ita bata taɓa ma mu'amala da ɗa namiji ba sai a yanzu. Shi yasa buran nashi bai shiga sosai yadda ya kamata ba. Ɗan kaɗan ya shiga, yana so ya sa sauran gaba ɗaya. Ya ji babu hanya. Ai ya ce, "Ina 'yan mata, ai dole ki yi haƙuri. Ko da fasa ki ne, wallahi tallahi sai na yi, saboda ni kaina ban san ta ya za na fara control ɗin kaina ba." A hankali ya ƙara cirowa ya mayar, ya ciro ya mayar, ya ciro ya mayar, ya ciro ya mayar, ya fi a ƙirga. Can kawai ya ji abin nashi kawai ya shige wa, yana shigewa ko ya wani miƙa, ya wani ajiyan zuciya. Wayyo Allah na! Ah! Wayyo Allah na! Ah! Ita ko gaba ɗaya Shafa wani ihu ta sa da ƙara na azaba saboda yadda ya shige ta. Ta ji babu suga. Ta ce, "Wayyo Allah na, wayyo zan mutu, wayyo Allah na zan mutu." Ah! Haka take kuka da magiya akan lalle lalle ala dole sai ya ɗaga ta. Amma shi kuma a yanzu ko yake jin daɗi saboda ba ƙaramin raɓanta ba ne yake ƙara shigan shi. Haka raɓansa yake ƙara shigan shi sosai. Yarinyar akwai daɗi sosai, sannan ga ruwa. Sannan na tabbatar da cewa yarinyar nan fa ashe sabuwar aiki ne. Ba wanda ya taɓa buɗe ta. Wato iya les kawai take yi. A to shi kenan. Ki ce karo na farko ni ne kenan in fara buɗe ki. Ido ne kawai yake kallon sa, amma baki kan ya kasa buɗewa ya magana. Haka ya ci gaba da faman haƙarta, yana zunkuɗanta babu ƙaƙƙautawa. Shi kaɗai ya san wani irin daɗi yake ji. Shi kaɗai ya san wani irin daɗi Shafa ta sa shi a ciki. Haka yake haƙarta, yake buga mata wutsiya. Gwatso kawai yake mata, gwatso kawai. Haka yake haƙarta. Daɗi kan daɗi aka ce ko? Kunama ya harbi gyambo. Haka yake surfa ta. Yake ƙara naƙanta. Ita kuma Shafa he ihu take yi. Ai da ya ji ihun ya yi yawa, bakinsu ya haɗe waje ɗaya, ya toshe da bakinsa yana tsotson tongue ɗinta. Sannan ƙasanta kuma haka yake zunkuɗanta, gwatso yake mata kawai. Pa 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 pa, wayyo Allah! Ah! Wayyo Allah na, dan Allah ka bari, dan Allah hankali, wallahi akwai zafi. Wayyo Allah na, wayyo Allah ina. Ai Shafa kan already ta riga ma ta sume saboda tsabar azaba da ta ji. Saboda wannan karo na farko shine karon da ta fara ɗaukan ɗa namiji a kanta. Ba ta taɓa sanin menene buran ɗa namiji ba. Ɗa namiji bai taɓa shiga ƙasanta ba. Wannan shine karo na farko. Sannan kuma an shige ta an yi mata fyaɗe ne kawai saboda iya cin rashin imani Rabi'u ya mata. Ba ƙaramin caccakanta ya yi ba, ya mata ba daɗi, ya mata jina-jina. Shi kanshi bai ankara yadda wani hali suke ciki ba saboda shi damuwarsa kawai shine ya ji daɗi, ya samu gamsuwar da yake da buƙata tattare da yarinyar nan. Ba ƙaramin sukuwa ya yi a kanta ba sosai, duk da cewa ta sume ɗin. Sai da ya yi iya mai isarsa daga baya tukunna ya fara fahimtar cewa yarinyar nan ba babu ita, ta suma. Jijjiga ta ya soma yi, ina ba ta motsi. Idan hankalin shi ya yi dubu to ya tashi, ya rasa abun yi. Ai a take kawai ya ji jikin shi ya yi sanyi. Daɗin da yake ji ma gaba ɗaya ta tafi. Ya rasa abun yi. Haka ya shiru ya zauna yana kallon ta. Ga Hajiya Momi a sume, ga kuma Shafa ma a sume. Sannan ga Rabi'u a gefe ya haɗa kai da gwiwa ya yi tagumi, ya rasa abin da yake masa daɗi. Allah sarki, duka duka ni ma naku ɗan Bello a nan zan dakata, mu haɗu a littafi na gaba domin mu ji yadda za ta kasance. Na gode sosai. Sannan kuma akwai magani na mata, ga mai buƙata sai ta yi magana ko? Magani kala kala ne, amma yanzu guda uku kaɗai ake so a yi bayani a kan shi. Amma sauran ma akwai, kuna magana in Allah ya yarda za a ba ku shi. Magani na farko shine akwai maganin nono. Idan nononki ya zube, akwai magani da za a baki, nononki zai taso ya tsaya kamar na budurwa. Sannan idan kuma bai zube ba, ba kya so ya zube ne, to akwai maganin da za a baki shi ma za ki na sha, nononki zai tsaya. Za ki haifi yara huɗu, biyar, sama da haka, amma nononki yana tsaye. Sannan kuma akwai maganin ni'ima. Wata mijinta ya zo saduwa da ita, za ta dinga jin zafi kuma shi ma yana jin zafi. Sannan gabanta zai bushe. Ba daɗin jima'i hakan nan. To wannan ciwon sanyi ne. Akwai maganin da za a baki ki sha, shi ma mijinki ya sha.
Gabanki zai yi ruwa, za ki yi ni'ima. Mijinki in ya zo shiganki zai ji ruwa cakwal, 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 cakwal. Eh? Haka har ki ji ana cewa Allah sarki wance kaza kaza, wance 'yar albarka, Allah ya miki albarka.